Wani farfesa ya bayyana shakku kan hasashen da wasu ke yi na haɗewar Peter Obi da Kwankwaso a jam'iyyar ADC domin tunkarar APC a zaɓen 2027. Za ku ji yadda aka gudanar da bikin al'adu na ƙabilar Kare-Kare a garin Jalam da ke ƙaramar hukumar Dambam a jihar Bauchi. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewar gwamnatin Burkina Faso ta zargi tsohon shugaban ƙasar Kanal Henry Henry da kitsa yunkurin juyin mulki ga gwamnatin ƙasar. Haka kuma za mu labarta muku cewa babban hafsan sojin ƙasar Iran ya gargaɗin cewa ƙasarsa ba za ta tsaya tana kallo ƙasashen waje na yi mata barazana ba. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu, barkamu da wannan lokaci. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su. Wani mai fashin baki kan harkokin siyasa ya yi hasashen cewa ba lallai ba ne jam'iyyar PDP ta iya yin nasara a kan jam'iyya mai mulki a Najeriya ta APC a zaɓen 2027. A cewar sa, idan aka yi la'akari da ƙarancin magoya baya da jam'iyyar ta PDP ke fuskanta a yanzu. Hasashen na Kwamar Sani Taylor ya biyo bayan kalaman da tsohon shugaban kasa Jonathan Goodluck ya yi na cewa duk da irin rikicin cikin gida da jam'iyyar ta PDP ke fama da shi a yanzu, amma har yanzu tana da daraja da farin jini a wajen 'yan Najeriya ta yadda za ta iya nasara a zaɓen 2027. Cuwanan ma wani masani harkokin siyasa a Najeriya ya bayyana shakku kan hasashen da wasu ke yi na haɗewar Peter Obi da Kwankwaso a jam'iyyar ADC domin tunkarar APC a zaɓen 2027. Babban malami a sashen kimiyyar siyasa na Jami'ar Bayero da ke Kano, Farfesa Kamilu Sani Fagge ne ya bayyana wannan shakkun yayin da hasashen haɗakar ke ƙara wanzuwa a bakunan al'umma. Yana mai cewa idan aka yi la'akari da waɗanda ke cikin jam'iyyar a yanzu, kowa na da nasa muradan.
To, gaskiya samun ta ɗore ɗin, dole sai sun yi jan aiki, sun ɗauki wani mataki inda har suna so ta yi dogon zango. Na farko dai, kamar yadda na ce, dole sai an bar demokaradiyya ta yi aikinta a tsakaninsu da kuma 'yan jam'iyya su tsaya su zaɓi wanda suke ganin shi zai ja musu tiki, zai riƙe musu tikitin wato ɗan takarar shugaban ƙasa. Sannan na biyu kuma, dole sai sun yi ƙoƙari cewa sun shiga lungu da saƙo na Najeriya. A nan ma sun tsaye da 'yan takara ingantattu kuma a tsarin demokaradiyya, tun daga kan kansila har zuwa kan gwamnoni da 'yan majalisun jihohi da 'yan majalisun tarayya da abu, duk sai sun samu ingantattun mutane. Idan suka tsaya kawai za su yi ta yaƙi ne a tarayya a sama, ba su da ofisoshi, ba su da abin da ake cewa structure a ƙas, shi ma ba za su kai labari ba. Sannan abu na uku kuma, sai sun zauna ba kawai burinsu su yaƙi tarayya gwamnatin APC ba, a'a, sai sun kawo wa 'yan Najeriya zaɓi na haƙiƙa wanda zai tunkari matsalolin da 'yan Najeriya suke fuskanta a yanzu: matsalar tsaro, matsalar hauhawar farashi, matsalar yunwa, matsalar talauci, matsalar rashin aikin yi. Duk wa'annan sai sun kawo tsari na haƙiƙa wanda 'yan Najeriya za su gamsu da shi. Ma'ana, idan kawai don su zauna su ce yaƙi kawai za su yi na shugaban ƙasa ba tare da sun tunkari wa'annan ba, to tafiyar tasu da kyar za ta ɗore.
To daga ɓangaren lafiya kuwa, daga ɓangaren ilimi, wani masani ko kuma wata masaniya kan harkokin ilimi a Najeriya, Hajiya Hasina Adamu, ta yi gargaɗi cewa dai akwai buƙatar ƙasar ta mallaki isassun kayayyakin koyarwa da kuma ilimin amfani da na kwamfuta ga yara ɗalibai gabanin fara amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa wajen rubuta jarabawa kammala sakandare ga yara ɗalibai. A cewar Hajiya Hasina, matakin abu ne mai matuƙar kyau idan aka gudanar da shi yadda ya kamata. Sai dai kuma rashin tsari ko kuma bin tsarin yadda ya kamata ka iya taɓarɓara harkar karatu.
To, maganan tsarin komawa kwamfuta, to masha Allah, tunda yanzu duniya ta koma kan kwamfuta. To amma mu daga ɓangaren mu gaskiya akwai ƙalubale sosai, saboda na farko akwai matsalan wuta gaskiya, wutar lantarki. Sannan ba ma isasshun kwamfutocin, ba mu da su gaskiya isassu wanda zai ishi ɗalibanmu. Sannan kuma akwai waɗanda suke ƙauye sosai wanda ma gaskiya har yanzu Ba su ma taɓa ganin kwamfuta ba a ɗalibanmu, saboda yanayi irin na ɗalibanmu da muke wannan. Kuma alhamdulillah muna basic, akwai basic, akwai post equivalent to primary school, sannan kuma akwai JSS, akwai SS classes, duk muna da su. Wa'innan kuma curriculum ɗinmu daidai yake da na kowane makarantu. To yau in aka ce su lallai sai da kwamfuta za su yi, gaskiya ba ban ce za mu samu wani nasara ba a kai.
To daga jihar Jigawa kuwa, fannin ilimi a jihar Jigawa na shirin samun gagarumin ci gaba yayin da shirin Plan ya kaddamar da sabon shirin horas da malamai kan koyar da harshen Ingilishi, wanda zai shafi malamai akalla 337 na makarantun firamare daga makarantu 130 da su da aka zaɓa. Lamarin da ake sa ran dai amfani da ɗalibai sama da 30,000 daga ajin firamare ɗaya zuwa uku. Shirin ya biyo bayan kammala wani horo na kwanaki 6 da aka yi wa manyan masu horaswa 36 wanda aka gudanar a wani ɗakin taro na jihar. Wakilinmu daga jihar ta Jigawa, Ali Rabiu Ali, na da ci gaban wannan rahoton.
Wannan shiri ya biyo bayan kammala wani horo na kwanaki 6 da aka yi wa manyan masu horaswa 26, wanda daga nan aka fara sauke horon zuwa matakin malamai a lokaci guda a ƙananan hukumomin Dutse, Gagarawa, Jahun, Kafin Hausa da Malam Madori da Taura da kuma 'Yan Kwashi.
Abin da ita wannan ƙungiya take ta Plan, tana taimaka mana wajen horar da malamanmu, tana taimaka mana wajen ba da kayan aiki ga ɗalibanmu da kuma malamanmu. Sannan kuma bugu da ƙari, ita abin da ta ƙoƙari ta yi a shekarun baya da ta yi aiki shine a waye gari kan cewa yara su koyi karatu da yarensu na uwa. To kuma wannan gashi sai suka fito za su kawo na Turanci. To akwai tunani kala-kala. Wasu suna tunanin kan cewa yaro ya koya a farko da yarensa na mahaifiya shi ya fi sauƙi. Wasu kuma suna tunanin kan cewa in ka ce ba zai koyi Turanci da wuri ba sai nan gaba, to ai ka takure shi.
Farfesa Musa ya kuma jaddada muhimmancin wadatattun kayan koyarwa, inda ya buƙaci a samar da littattafai guda ga kowane ɗalibi domin cimma sakamako mai kyau. Ya ƙara da cewa gwamnatin jihar na da niyyar ɗaukar darasi daga tsarin PLANE domin samar da ingantaccen tsari na cikin gida.
Ai mu dama tuntuni don da aka fara PLANE, muna ma tunani ma da farko ma shine za mu koya ma yaran makaranta akan Hausa da Turanci. So abin ya ɗan doka lokaci ne domin dama ɗaya duk abin da za a yi sai a yi da kuɗi, kuma sai muka samu irin full resources da kuɗin da ya kamata mu yi, shine muka ɗan zauna muka ɗan designing materials da za a amfani da shi, kayan aiki da za a yi da shi. So abin da ya ɗan an bata mana ɗan ƙaramin lokaci kenan.
Ya bayyana cewa shirin na samun tallafi daga gwamnatin Birtaniya ta hannun hukumar FCDO, kuma a halin yanzu ana gwada shi ne a matsayin shiri na gwaji a makarantu sama da 100 kafin a faɗaɗa shi a duk faɗin jihar. A wuraren horaswar, manyan masu horaswa na sauke sababbin dabarun koyarwa ga malamai tare da mai da hankali kan koyarwa a aikace.
Ni master trainer ne a wannan program ɗin da ake yi na koyar da Turanci daga aji ɗaya zuwa aji uku. Sannan kuma wannan ita ce center kamar yadda idanuwanmu suke gani. Wannan ita ce santar da muke koyar da dukkan malamai a duk lokacin da muka zo gudanar da step down.
Sun samu horo kan amfani da flashcards da sauran kayan gani tare da amfani da sauya harshe, code switching, da dubban ɗalibai za su amfana. Gwamnatin jihar Jigawa ta bayyana cewa za ta ci gaba da haɗin gwiwa da abokan ci gaba domin inganta sakamakon koyo da kuma shirya ɗalibai.
A daman gwamnatin jihar Jigawa haɗin gwiwa da Partnership for Learning for All in Nigeria, wato PLANE, sun yi ƙoƙari don inganta al'amuran koyo da koyarwa a jihar Jigawa. Ali Rabiu Ali, labaran Muhasa.
To idan muka leka jihar Bauchi kuwa, an gudanar da bikin al'adu na kabilar Kare-kare a garin Jalam da ke karamar hukumar Dambam a jihar ta Bauchi. Taron na shekara-shekara ya samu halartar mutane da dama daga sassa daban-daban na faɗin jihohin Najeriya. Wakilinmu Bello Dan Hajiya Misau na da cigaban wannan rahoton.
Taron Makuide ko kuma Balabara wani muhimmin taro ne da kabilar Kare-kare ke gudanarwa a garin Jalam a duk shekara.
Wani gari mai nisan kilomita 190 daga hanyar Bauchi zuwa Maiduguri. Yayin dai bikin na bana, babban bako mai jawabi, gwamnan jihar Bauchi da ya samu wakilcin mataimakinsa Honorable Auwal Jatau, ya gabatar da jawabi ne da yake jan hankalin al'ummar Kare-Kare kan muhimmancin mutunta asali, tare da kira ga Kare-Karen da su rinka amfani da yarukansu, musamman a gidajensu, domin ƙara yaɗuwar harshe. Mun tuntuɓi ɗaya daga cikin dattawan yankin mai suna Alhaji Mudi Ahmad Jalam, inda ya ce bikin na bana akwai bambanci da na sauran shekaru.
To, alhamdulillah, an samu ci gaba in terms of ta ɓangaren ainihin arrangement, shirye-shirye, da kuma awareness na faɗakar da al'umma, da kuma fahimta na al'umma, da sauran abubuwa dai da wadda suka yi witnessing a baya da kuma wanda suka yi witnessing a yanzu za su iya faɗi, za su kuma gani su kuma faɗa.
Ya zuwa yanzu dai za a iya cewa taron Makui na bana ya zo da wani salo musamman, inda aka baje kolin manyan abincin kare-kare na gargajiya, kamar yadda Honorable John Janga, ɗaya daga cikin jagororin gudanar da wannan taro daga jihar Yobe, ya bayyana mana.
Abincin mu lamba, gashi yana cikin mota na. Lamba, akwai lelako, akwai waina, akwai dagwalta a jan, wato kunun aduwa, that's right, thank you. And I think many su mun su tara ne muka yi. Dukkan mu nan shi muke gadara da shi. Kowa akwai kurɓo, kurɓo ɗin nan in aza wani fefe su ne. Kowa ma idan ka je Bakarkare a ko ina, idan baya ce baya jin kurɓo, to ba Barkare bane. Ita ne abinci mai daɗi din. Fefe su in other words.
Taron dai ya samu halartar mataimakin gwamnan jihar Yobe, sarakunan Fika, Fune duka daga jihar Yobe, sai kuma sarkin Dambam, wasu daga cikin kwamishinonin jihar Yobe har ma da jihar Bauchi, da ma al'ummomi daga jihohi da dama a Najeriya. Su ma dai masu kaɗe-kaɗe da rawe-rawe kala-kala sun baje hajarsu, har ma da 'yan sharu ko kuma 'yan shaɗi yayin gudanar da taron. Ƙarshen rahoton kenan, Bello ɗan Hajiya Misau.
Canan kuma wani malamin addinin Musulunci ya ja hankali game da 'yan kasuwar da ke tauye mudu da shiga taitayinsu, inda ya gargaɗin cewa dai hakan ka iya janyo fushin Ubangiji da kuma saukar masifa a cikin ƙasa. Sheikh Malam Lawan Adamu Giginyu ne da ya yi wannan jan hankalin a daidai lokacin da ake yawan zargin wasu 'yan kasuwa da tauye mudu yayin awo a kasuwannin faɗin ƙasar. Abasiya Musa Adam na da cigaban wannan rahoton.
Tabbata ga duk wani ɗan kasuwa da ya tauye mudu domin cutar da ɗan uwansa musulmi.
Game da algus ko almundahana ko abin da ya shafi tauye mudu ko kuma cushe a cikin wani abu na sana'a, wannan haramun ne a Musulunci. Haramun ne. Duk abin da za ka yi ka cutar da wani ko kuma ka yi wa wani abin da ba haka ya zata ba, bi ma'ana ka ƙwange wani abu, ka tauye, ka rage ko ka cusa haɗa mara kyau da mai kyau, shi ake cewa gishu, shi ake cewa tauye mudu. Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani na cewa wailul lil mutaffifin, azaba ta tabbata ga waɗanda suke tauye mudu. Eh, suke tauye mudu ta kowane, ko ta hanyar awo, ko ta hanyar ma'auni, ko ta sikeli, ko ta duk abin da ya zama an yi wani abu na wanda zai sa rashin gaskiya ta shiga ciki, tauye mudu.
Su ma wasu daga cikin 'yan kasuwan da muka ji ta bakin su sun bayyana mana cewa suna ƙoƙarin ganin sun cika mudu domin kaucewa fushin Ubangiji.
San komai da ke gani a rayuwa akwai nagari, akwai na banza. 'Yan kasuwa akwai masu tausayi, akwai nagari, akwai kuma marasa tausayi. To, abin yana zuwa ne daga misali mutum ya siyo kaya, ya siyo shi da sauƙi kuma zai zo ya siyar, ya sayar da shi da sauƙi. Akwai wanda kuma basa ganin hakan a matsayin tausaya al'umma. Kawai za su siyo kaya ne, sun siyo shi da sauƙi kuma su zo su sayar da shi da tsada. Kuma bayan sayar da shi da tsada, su zo su tauye mudun wajen auna shi. Ana samun irin wannan. Sannan kuma
Gaskiya wannan magana ba daidai ba ne, in ma kuma akwai masu yi, mu dai ba ma daga ciki gaskiya.
Shine wannan.
Daga ƙarshe sun yi jan hankali ga 'yan uwansu 'yan kasuwa akan wannan mummunar ɗabi'a ta tauye mudu da su ji tsoron Allah su daina. Abasiya Musa Adam a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaran mu da sauran shirye-shiryen mu ta adireshin mu na intanet a www.muhasatbr.ng. Haka kuma za ku iya kallon mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Instagram da X @Muhasa. Ko kuma ku je Play Store domin sauke manhajar mu ta Muhasa domin kallon mu a dukkanin inda kuke a faɗin duniya cikin sa'o'i 24. A dakace mu. Cima da barkamu da dawowa. Daga ƙasashen ƙetarewa kuwa, gwamnatin Burkina Faso ta zargi tsohon shugaban ƙasar Laftanar Kanal Henri Traore wato da kitsa yunkurin kifar da shugaban mulkin ƙasar Ibrahim Traore wanda bai yi nasara ba. Ministan tsaron ƙasar Muhammadu Sani wato ya bayyana a daddare a ranar Talata da daddare a gidan wani talabijin na ƙasar cewa an daƙile yunkurin juyin mulkin wanda bai kai ga nasara a ranar Asabar ɗin da ta gabata ba, inda ya gode wa jami'an leƙen asiri na ƙasar waɗanda suka yi yunkurin kifar da wannan yunkuri na juyin mulki. Haka kuma ya ƙara da cewa dai an shirya kashe manyan jami'an gwamnati na sojin ƙasar da kuma fararen hula, tare da kashe Kyaftin Ibrahim Traore ta hanyar harbe shi daga kusa da kuma wato sanya fama-famai a gidansa. Ƙasar Burkina Faso na ɗaya daga cikin ƙasashen da suka hamɓarar da gwamnatin farar hula tare da marye ta soji, inda suka haɗa kai da ƙarƙashin haɗakar ƙasashen AES domin tunkarar matsalolin da suke addabar ƙasashen. Babban hafsan sojin ƙasar Iran ya yi gargaɗin cewa dai ƙasar ba za ta tsaya tana kallon a yi mata barazana daga ƙasashen waje ba, bayan da gwamnatin ƙasar Amurka da Isra'ila suka goyi bayan masu gudanar da zanga-zangar ƙin jinin gwamnati a ƙasar. Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar Iran dai ta ɗauki wato ƙaruwar kalaman ɓatanci ga al'ummar ƙasar ta Iran a matsayin barazana, kuma ta bayyana cewa ba za ta lamunci ci gaba da hakan ba tare da mayar da martani ba. Hatami dai, kwamandan sojin Iran dai ya yi gargaɗin cewa dai idan makiya suka yi kuskure, wato martanin da Iran za ta yi zai fi wato lokacin zai fi wato mayar da hankali kamar wanda ta ɗauka a lokacin yaƙin kwanaki 16 wanda ta shafe tana gudanar da yaƙi tsakaninta da ƙasar wato Isra'ila. Haka kuma a cikin 'yan kwanakin nan ne dai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi barazanar shiga ta tsakani da Iran da idan aka kashe masu gudanar da wannan zanga-zanga, yayin da Benjamin Netanyahu na Isra'ila ya goyi bayan wannan zanga-zangar da ake gudanarwa. Idan dai za a iya tunawa, a ranar 28 ga watan Disamba shekarar da ta gabata, 'yan kasuwa a Tehran suka gudanar da zanga-zanga kan hauhawar farashi da kuma rugujewar darajar kuɗin ƙasar, wanda ya haifar da ɗaukar cin wato masu gudanar da zanga-zanga a sassa daban-daban na faɗin ƙasar. To har wayo dai daga ƙasar ta Iran, shugaban ƙasar Iran Mas'ud wato Pezeshkian ya yi kira ga jami'an tsaron ƙasar da su yi hattara kada su kai hari ga masu gudanar da zanga-zangar lumana, yayin da zanga-zangar adawa da gwamnati ke ci gaba da faruwa. Babbar kasuwar Tehran dai ta kasance babu kowa a ranar Talatar da ta gabata bayan da jami'an tsaro suka harbi bam ɗin wato hayaki mai sa hawaye ga masu gudanar da zanga-zangar da ke gudanarwa a wannan kasuwa. An sami wasu irin waɗannan abubuwa da dama tun bayan zanga-zangar adawa da gwamnati wadda ta fara a ranar 28 ga watan Disamba. Masu gudanar da zanga-zangar dai suna fushi game da hauhawar farashin kaya da rugujewar kuɗin ƙasar. Shugaba Mas'ud dai a ranar Laraba ya umarci jami'an tsaro da su bambance tsakanin abin da ya kira masu tayar da kayar baya da kuma masu gudanar da zanga-zanga, yana roƙonsu kada su kai hari kan masu gudanar da wannan zanga-zanga. Tashin hankalin da ya biyo bayan zanga-zangar da ya riga ya kashe mutane 36 da kuma kusan mutane 2,000 waɗanda aka samu, a cewar 'yan rajin kare haƙƙin bil'adama daga ƙasashen waje. A makon da ya gabata, shugaban Amurka Donald Trump ya gargaɗi wato Iran da cewa kada ta yi amfani da ƙarfi kan masu gudanar da wannan zanga-zangar ko kuma ya ɗauki mataki. To daga fagen wasanni kuwa, bar mu je ga Mubarak Ibrahim Mandawari domin jin yadda take wakana a wannan ɓangare.
Barkanmu da zuwa fagen na wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars tuni ta soke kwangilar 'yan wasa guda biyu, Samuel Tiza da kuma Umar Sani Yakasai, a shirye-shiryen da ƙungiyar take yi na fara zango na biyu na gasar NPFL ta Najeriya.
A wani labarin kuma, sabon mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Liam Rosenior ya ce babban burinsa shine gina ƙungiyar ta Chelsea yadda za a amfane ta a nan gaba. Duka dai daga ƙasar Ingila, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta fara tattaunawa da tsohon mai horas da ƙungiyar Ole Gunnar Solskjaer domin ya maye gurbin Ruben Amorim. Rahotanni sun tabbatar da cewa mahukunta ƙungiyar tuni suka fara tattaunawa da mai horaswan. A ƙarshe kuwa, an zaɓi Thibaut Courtois, mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, a matsayin ɗan wasa mafi hazaƙa na watan Disamba a ƙungiyar. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
To madalla, da rahotannin wasanni ne dai muka kawo muku ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, sai dai kafin mai sallama da ku ga bitar muhimman kaninsu da kuka ji tun da fari. Da fari dai kun ji cewar wani mai fashin baki ko kuma farfesa ya bayyana shakku kan hasashen da wasu ke yi na haɗewar Peter Obi da Kwankwaso a jam'iyyar ADC domin tunkarar APC a zaɓen 2027. Haka kuma mun labarto muku yadda aka gudanar da bikin al'adu na kabilar kare-kare a garin Jalam da ke karamar hukumar Dambam a jihar Bauchi. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, kun ji cewar gwamnatin ƙasar Burkina Faso ta zargi tsohon shugaban ƙasar Kanal Laftanar Kanar Paul Henry da yunkurin kifar da gwamnatin ƙasar. Haka kuma mun labarta muku yadda babban hafsin sojin ƙasar Iran ya yi gargaɗin cewa dai ƙasarsa ba za ta tsaya tana kallon a yi mata barazana daga wajen ƙasashen waje ba. Iyakacin abin da ya sauwaka kenan. Sunana Ali Musa Aliyu, nake cewa mu kasance lafiya.